Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana al'umma annabi, ine mana fatan alkhairi kamar kullum a kowane lokaci. Wasu lamarin rayuwar yau a yi wasa, a yi dariya, a ɗan yi raye-raye, a yi in kuma gaskiya ta zo, wani abin ya zo ka faɗa tsakaninka da Allah. Abu ya zo mara daɗi ma ka faɗa, ko ya za a yi da kai, iyakacin ta dai bai wuce a ji haushinka ko a zage ka ko wani abu, amma bai hana mu faɗa abin da muka yi niyya sai mun faɗa. To, yau dai karatun akan matan aure ne kamar yadda na saba. Zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wani abu ne yake faruwa wanda jama'a dama sun riga sun san shi. Kuma ba wani abu ne a'a, wanda ya kasance wasu mata na neman maza a waje matan aure. Jiya maganan ta zo min ɗaki na, na tsorata ba ɗan kaɗan ba, duk da dai na san ciwon dama an ce suna yi. To baka tabbatar ba kuma za ka ƙara tabbatarwa ba, sai da gajiya abin ya ƙara bani tsoro. Wa'inda na kasance na san su, ina kallon su zawara ne, in na shigo Kaduna akwai inda ake zuwa, ake ɗan zuwa training da sauransu, kamar in ce Murtala Square. Ashe dandalin mata da nake gani na sha zawara ne, ashe matan aure ne waɗanda suke neman mazaje. Mazajen su ba sa nan, suna fitowa su zo su je harkar su. Subhanallahi. Wai mata aure, me kike nema da namijin wata a cikin kina da miji? Me kike nema? Me kike so? Abin da yake baki a waje mijinki bai da shi ne? Duk ba iri ɗaya ba ne za ku sa rashin kunya. Wai shin duk ba kalan su ɗaya ba ne? Duk namiji ba namiji ba ne? Kwanciyar da kike mita, kike kwaɗayi, kike zuwa kike bin namijin wata kike kwanta da shi, mijin naki ba kwanciya yake da ke ba? Wani daɗi ne namijin waje yake da shi wanda mijinki na cikin gida bai da daɗin nan? In an magana, wasu mata sai su dinga fakewa wai ba abinci, ba kaza, ba kashe auren da ki je ki nemi zunubi kusan uku, ga na aure, ga namiji, ga na me zan ce, ga na tsakanin bawa da mahalicin shi. Me kike nema? Me kike so? Jarababbiya, me kike so? Azababbiya wadda baki ƙaunar Allah, kin tattara kayanki a gaban na Fadima kin yi gaba da shi, me kike nema? Wallahi billahi al'azim, ku ji tsoron mahalicin ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wai sai kiga wai har wai in kuɗin kwanan gida ne ko runs ake cewa, wai har kuɗin mata aure yafi na bazawara ko yafi na budurwa. Kuɗin ɗaukan ki kwanan gida ko kuɗin hutawarki. Wanda ya zo min da magana nake tambaye shi cewa to uwar me kuke ji a jikin matan aure? Wai sai ya ce min yayi wai abin da yasa suke neman matan aure saboda idan mace ta ɗauki ciki ba za ta ce ga cikin ka ba. Manna mijinki zaki kenan, kin ɗauki yar bala'i ko ɗan bala'i kin haifar mishi a cikin gida, idan ya tashi dinga neman shaƙe shi ko yana neman kashe shi, kin haifar mai ɗan daba ko wani kidnapper ko wani masifa. Kin haɗa jinin shi da jinin zina. Ba zai nemi budurwa ba saboda yana gudun kai ya zo ya mata ciki, ta koma gidansa ta je ta ce ai ya mata ciki, ko kuma ta addabe shi sai ya ji ya cire mata. Gyara ke a neme ki, ki kwanta da shi, ki ɗauki ciki, ki gagara gaya ma cewa ciki shi ne ki kai wa mijinki. To ku ji tsoron Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya kama ki tun gidan duniya, sai Allah ya tona miki asiri. Haka zalika kai da kake kwanciya da mata aure, kowa ya sani, malamai suna faɗin cewa duk wanda ya kwanta da mata wanta makara ya kwanta da mahaifiyar shi ne. Malaman addinin musulunci, izala, ɗarika, kowane hali kuke ciki, ku zauna ku ji tsoron Allah, ku ga zauna ku mai da hankalinku kan matan aure fa. Ku mai da hankalin ku kan matan aure, wa'azin ku ya koma kan mazan da suke neman matan aure, matan da suke neman mazan aure. Dan yanzu a Abuja an ce akwai mutumin da idan kika je ya ɗauke ki kwanan gida, in aka ce mishi mata aure ce farin ciki yake, kuɗin ki yafi. In aka ce bazawara ce ko budurwa, bai nema sai matan aure. Wallahi malaman addinin musulunci, ku ji tsoron Allah, ku tsauna ku koma wa'azin ku kan matan aure da mazan aure masu neman matan mutane. Zina ta yawa ta nan gefen. Wannan ta ci uwar corona, ta ci uwar HIV, ya ci uwar diabetes, ya ci uwar kowane irin cuta da kuke gani. Wallahi ku ji tsoron Allah. Saka malaman addinin musulunci, kai kowane ma addini ne, su ma kansu ba ga su na fastocin suna ƴan uwansu faɗa ba. To ku ji tsoron Allah, wallahi ku da cikin hankalinku, ku zauna ku yi wa mata faɗa. Ba wai a dinga ganin wani yarinya ta wuce ɗan gyalle tana tafiya kikir kikir, ba ta da nauyin kowa ba sai na mahallicinta. Ku zauna kuna zagin ta, kuna cewa mata ta je ta yi aure, in an ganta a social media na daga mura ki je ki aure. To me auren ta zama jaraba? Kana kwana da kwartuwa a cikin ɗaki, kai baka sani ba. Ka fita ta fita, ka dawo ta dawo, baka san me ta je ta shuka ba. Saka ku ji tsoron Allah maza, ku daina zagin ƴaƴan al'umma, ku koma cikin gidanku ku fara bincike ba.
Mataye da yawa zafa sun zama jaraba. Saka abin da ke so in ga muku kenan, ku yi haƙuri. Wanda ya ga zai iya yayi haƙuri, wanda ba zai iya ba, ina na ina shirin zaman jira shi ya kirawo ni. Ko ya min ko ya maida min da raddi, wallahi sai na maida mata da raddi ko wace ce. Saboda haka ku zauna ku kanku faɗa. Mu mun ji ana zagi mu mun ƙi mai aure. To ni dai da in je in yi auren da zan koma ina neman mijin wata, gyara in mutu a haka. Gyara in mutu a haka, ban auri kowa ba lantana in je in kwanta da namijin wata. Mijina ya min kaɗan ba, ba zan iya ba. Saka ina mana fatan alheri, Allah ya ƙara fa asiri kamar kullum. Sunana Hauwa Hassan El Yakubu ta gari. Assalamu alaikum.